Guduna ake yi, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, Allah ka daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafin guduna ake yi, littafi na biyar, littafin da ya samu rubutu daga shahararren marubucin nan Goziya Fasiya Fauziya Hadi Suleiman, ita ce ta rubuta muku shi, ni kuma Abubakar Sadiq namiji na karanta muku shi. Abubakar Sadiq namiji 1. Abubakar Sadiq namiji 1 sunana kenan. Saboda haka sunana Abubakar, inkiya na Sadiq namiji 1. Yayin da a littafi na huɗu muka tsaya daidai inda sai yar farar riga mai yankakken hannu, rigar ta ɗan rufe mazauninta kaɗan, a gurin muka dakata. Kawai mu wuce ko? Bintu. Anti Hadiza ta ce in gaishe ki Bintu. Anti Hadiza Maiduguri. Shikenan, matafi. Za mu miƙe ne kawai ko? Ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma za mu sauya hanya? Mu miƙe? To shikenan, mu miƙe. Ni kaina na san kayan suna min kyau, don ni ba doguwa ba ce, kuma ba gajeriya ba ce. Na fi zamowa a cikin jinsin chocolate color. Sai dai fatata tana da matuƙar sheƙi mai haɗe da tsantsin fata. Gashi na dogo ne har zuwa gadon bayana, yayin da gashin girata ya kasance kwance lub baƙi siɗik. Gashin idona kuwa ya yi gazar-gazar, ina da babban ido wanda yake a lumshe, cikin ido fari ne tas, yayin da ƙwayar idona ta ciza sosai da baƙi. Ina da dogon hanci mai jan hankali, bakina kuwa zagaye ne ɗan ƙarami mai ɗan duhu, sirki da ja. Idan ka kalli ƙirar jikina za ka san ina cikin mata ajin farko, wato first class, don ƙirjina dam yake da nonuwa, daga ƙuguna kuwa ya ba da faɗi sosai, yayin da cikina ya ɗan da ma gefensa kuma ya wani ɗan lanƙwashe, wato shape ɗina kenan. ‘Yan yatsuna suna matuƙar ɗaukar hankalin jama'a saboda tsawonsu da kyansu. Ajiyar zuciyar da na yi ji ce ta sa ni saurin ɗaga kaina. Tuni muka ido huɗu da shi, kallo na yake yi. Kallon da yake min ya bambanta da irin waɗanda ya saba mini, don haka na yi saurin kau da kaina gefe ina faɗin, "Kai Ismail, kawai ka zo ka sani a gaba kana kallo na akan me?" Ya ƙaraso ya zauna a gefe na yana murmushi. "Juyo don Allah na ganki Maryam. Bari yi mini rowar waɗannan kyawawan idanun naki." Na juyo cike da mamaki abin da yake faɗa. Ya ɗaga mini gira game da lumshe ido, gabana ya faɗi yayin da haushi ya kama ni akan me zai mini haka. Ya ƙara kwantar da murya cikin sanyi ya ce, "Dan Allah Maryam, dube ni na gaya miki wata magana." "Ba zan iya ba," na bashi amsa. "Akan me?" ya tambaya. "A kallon da kake yi mini nan ne zan dube ka?" Ya yi dariya mai ɗauke da nishaɗi, sannan ya yi shiru, can ya ƙara duba na yana kallo na ido cikin ido, wanda ni kuma ido na ke ƙasa. "Maryam, ba zan iya ɓoye miki komai ba. Akwai abubuwa da na daɗe ina ji game da ke. Yau haƙurina ya gagara, a zuciyata ta kwaɗaita, yayin da hankalina ya karkata ga sanki. Samuwar kwanciyar hankalina a yau ita ce tabbatar miki da abin da ke damuna. Na daɗe da sanki Maryam. Zan iya tuno lokacin da sanki ya kama ni ba, ni dai na san raina ya waye da sanki." Ya ƙara matsawa kusa da ni. "Yar uwata, za ki iya ceto rayuwar ɗan uwanki ta hanyar faranta masa rai da amsa mishi soyayyarsa." Tuni jikina ya ɗauki rawa, don ni a lokacin san bana son namiji ya ce yana sona. Sai na ji na hatsane shi, don ma san babu soyayya a tsarina. Ban iya furta masa komai ba saboda tafasar da zuciyata ke yi min. Tsam na miƙe na bar gurin. Ismail ya saurin miƙewa ya sha gabana yana faɗin, "Kada ki yi mini haka Maryam. Ni ɗan uwanki ne, muddin kika ƙi ni zan kasance cikin tsananin tashin hankali da ban san iyakar shi ba. Please Maryam, say something."
Ban iya tsayawa jin ƙarshen abin da zai ce ba, na raɓe shi na wuce da sauri. Sai da na nisa na juyo na kalli Ismail yana nan tsaye inda na bar shi. Na yi saurin ɗauke kaina game da shan kwanar isa falo. Tun da na koma ɗaki na kwanta, tuni ya cika mini zuciya. Haushin Ismail ya addabe ni, ya girmama a cikin raina gaba ɗaya, na ji na tsane shi. Wato dama ba dan Allah yake wannan sintirin ba ko? Don ya tura kansa a gurina ne ko? Na ja tsaki cikin takaici da haushi. Daga yau ba zan ƙara kula shi ba, na ayyana a cikin raina. Na ƙagu ɗan uwana ya zo na sanar da shi abin da ya faru. Sai wajen ƙarfe 6 Khalil ya dawo cikin gida. Ina jiyo hayaniyar shi a falo. Shi dai momi can ya ce da momi, "Ina nake?" Ta ce tun ɗazu da yamma ta ga na shiga ɗaki, har yanzu ban fito ba. Ya nufo ɗakin nawa yana kiran sunana. Ban iya buɗe baki ba balle na amsa masa kiran da yake min. Haka ya tarar da ni kwance bisa gado na kifa kaina. Hankalin shi ya tashi don muna son junanmu, ba ma ƙaunar abin da zai taɓa ɗayanmu, ko da kuwa ɗayan ne ya ma ɗaya laifi. Ya ƙara so ya zauna gefen gadon cikin kwantar da murya ya ce, "My sister, me ya faru na ganki kwance cikin wannan lokacin da ba a son mutum ya kwanta? Ko ba kya da lafiya ne?" Yanayin tambayar ne cikin fargaba, sai kawai na tsinci kaina ina kuka. Na riƙe shi ina ci gaba da kukan. Hankalin shi ya ƙara tashi, cikin firgici ya ce, "Look Maryam, ki yi mini bayani, ba na son yawan kukan nan naki da kike yi." Na yi ƙoƙarin tsaye da kukan nawa, na warware masa komai, sai kurum ya ɗauki dariya har da riƙe ciki yana faɗin, "Ke dan wannan ne ya saka ki kuka? Amma kin cika wawuya wallahi. Ka ji wani wauta fa a wurin ki fa." Haushi da takaici ya ƙara cika ni, na kalle cikin kuka na ce, "Au, dariya ma kake mini ko Khalil?" Sai na ƙarasa fashewa da kuka wanda ya fi na farko. Da dai ya lura kamar da wasa nake, amma da ya fahimta da gaske nake yi, sai ya daina dariyar ya nutsu, ya ƙara zama gefe na yana rarrashi na. "Haba yar uwata, a tunanina yau ce ranar da ya dace a ce ta zama ta farin ciki a gare ki, ranar da kika sami masoyi ɗaya tamkar da dubu, ranar da ɗan uwanki rabin jikin ke furta miki kalmar faranta rai. Haba Maryam, ki nutsu, ki tauna magana ta. Na daɗe ina jin kalmar son ki daga bakin Ismail, sai dai ya kwaɓe ni, shi yasa ban sanar da ke ba." Ya ƙara shan kunu. "Abun alfahari ne a mutum kamar Ismail ya kasance masoyi a gare ki, don ya cika namiji mai martaba da riƙon cikon halitta, wato cikar haiba da duk wata mace za ta yi sha'awar Ismail ya kasance miji a gare ta. Ki daina damun kanki Maryam, don na san iyayenmu za su yi matuƙar farin ciki muddin suka ji wannan magana, don zumuncinsu zai ƙara ƙarfi." Maganganun Khalil sun ɗan shige ni, don haka na daina kuka, na yi shiru ina sauraren shi. Amma kuma sam ban yarda da wai so Khalil a cikin raina ba. Kawai dai ni dai na kaddara so ne irin na ƴan uwantaka da ke tsakaninmu. Tun ranar da muka yi haka da Ismail ban ƙara saka shi a idona ba, sai dai yakan mini aike na message da kayan jan hankali kamar greeting card zuwa yar leta. Tun bana budewa har na ɗan fara dubawa ni tsaki, har ta kai ga idan na karanta ina jin tausayinsa saboda irin kalaman da yake amfani da su na nuna mini halin damuwar da ya shiga akan sona. Kwatsam kuma sai na tsinci kai na a san na ga Ismail. A haka muka zauna final exam cike da himma da bajinta. Kwatsam kuma sai watan mu 4 da gama jarabawa ban ga Ismail ba. A lokacin na gagara kuma na ƙagu da son ganin shi ko jin muryar shi, amma girman kai ya hana ni kiran shi ko da a waya. Shi kuma bai fasa yi mini message ba. Kusan kullum Khalil yakan ce mini yanzu haka suka rabu da Ismail, ko kuma yanzu ya bar ƙofar gidan nan, sai na ji kamar na ce dan Allah ya ce ya zo. Kamar na maida shi na ce ya zo ina neman shi, amma kuma a girman kai ya hana ni. Ranar wata Lahadi da yamma a lambun gidanmu, lokacin Daddy ya zama ministan kuɗi, Minister of Finance, don haka yana can Lagos gurin harkokinsa, mu ma muna ƙoƙarin binsa ne, ba a gama gyara mana inda za mu zauna ba ne, shi yasa ba mu bi shi ba. Na jiyo sallama daga kaina, na yi saurin ɗagowa na kalle shi dam dum, dan gaba ɗaya na gama azabtuwa da son jin muryar shi. Tuni idanuna ya haɗe, wani mayataccen kallo ya sakar mini.
Gami da watsa mini wani sadaddan murmushi, sadaddan murmushi, sadaddan murmushi, to tsadaddan murmushi. Ƙirjina ya hau bugawa, jikina kuma ya ɗauki rawa. Ya ƙaraso ya dafa kujerar da ke gefen ciki cikin muryarsa zuciya ya ce, "Zan iya zama, Maryam?" Ya tambaye ni a taƙaice. Ban iya cewa komai ba illa ɗaga kai da na yi kurum alamar e. Ya jawo kujerar ya zauna. Ƙamshin turaren sai ya doko hanci na. Na saci kallon shi a gefe ta ido, sai na ga ya fi ni kyau sosai. Yana sanye cikin baƙin wando mai tsantsi da farar T-shirt mai ɗauke da hoton zuciya a kafaɗar shi, cikin farin canvas, wato farin babban takalmi. "Maryam, babu gaisuwa," ya faɗi cikin gadara. Kunya ta ƙara baibaye ni, na takure cikin kujera tamkar zan huda ta shige. Na zo taya ki murna akan mukamin da Daddy ya samu, don na ji mai girma shugaban ƙasa ya bashi minista. Tuntuni na so zuwa, to wallahi bana gari ne, ina can Lagos don shigo da wasu kaya na kamfaninmu. Ban iya cewa komai ba, duk jikina ya yi sanyi. Ismail ya matso kusa da ni. "Maryam, kina jina kuwa?" Ya furta cikin sanyin murya. Na yi ƙoƙarin ɗago masa kai, ya yi wani murmushi. "Maryam, yaya maganar mu? Ina nan fa akan bakana, ba gudu babu ja da baya. Abu ɗaya kurum nake so gurinki, don girman Allah ki sanar da ni gaskiyar abin da ke ranki. Ki taimaki ɗan uwanki, Maryam." Son Ismail ya gama ratsa mini zuciya da dukkan wani gabbaina. Na ɗago na kalle shi cikin ido kyam a kaina, na kau da kai gefe nake cikin sirirar muryata na ce, "Ina son ka, Ismail." Ban iya ci gaba da magana ba, na tsinne kaina cikin cinyata. Tuni kuka ya ƙwace mini. Maryam ta kife kai bisa cinya tana yi ba tare da ɓata lokaci ba. Kuka take yi babu ƙaƙƙautawa. Imran ya matso gabanta sosai. "Ki yi haƙuri Maryam, daina kuka, ki ci gaba da sanar da ni ko wannan shine abin da ya sake yin bariki." Ta yi saurin ɗago kai ta girgiza kai. "Ba ita ba ce, akwai wani abu da nake ji na baƙin ciki a duk sanda na tuno wannan rana, don ita ce rana ta farko da na sallama wa wani ɗa namiji soyayya ta. Ba zan iya gaya maka ba irin maganganun da alƙawarurruka da muka yi wa juna ni da Ismail, don zai famo mini tsohon gyambon da ke raina. Na san dai mun yi zafafan alƙawarurruka na son junanmu, duk wuya duk daɗi muna tare da junanmu. To ina jin ki Maryam, dan Allah ki ci gaba," Imran ya ce da ita. Ta koma ta jingina da kujerar da ke kan. Bayan hirarmu da sati ɗaya muka koma Lagos, ni da Momi da Khalil. Gidan da muka koma ba ƙaramin haɗuwa yayi ba, kullum ina manne da Momi na. Yayin da Khalil ya fi ba wa yawon zaga gari muhimmanci. A gaskiya garin yana da kyau da daɗin zama sosai. Watan mu 2 a Lagos, sakamakon jarabawar mu ya fito, mun sha tsalle ni da Khalil. A lokacin Ismail ya zo, har da shi aka sha tsallen. Don duk mun cinye jarabawar mu duka, daga credit sai distinction, babu pass ma balle a ce wani F9. Daddy da Momi su ma sun yi murna sosai. To ni ma Allah ya sa nawa ya kasance haka. Ku taya ni da murna ko da da aya ɗaya ne, ni ma na ya kasance babu daga credit ɗin sai distinction. To? Kafin Ismail ya bar garin sai da ya shirya mini yar ƙwarya-ƙwaryan walima, muka cashe ni da shi da Khalil. Sai 'yan ƙawayen da na yi a can, kowa kuwa da sha'awar mu yake saboda yadda muke ririta juna. Daga nan rigima ta kaci mai tsakanina da Khalil, dan shi yake dagewa wajen zai fita yayi karatu, yayin da ni kuwa na fi son na yi a gida saboda kulafuci Momi da uwa uba Ismail da ya dafe mini rai gaba ɗaya. Ina jin son shi ya kanainaye zuciyata ta ko'ina. Mun hau mun ɗirko ni da Khalil, daga ƙarshe dole kowa ya zauna kan ra'ayinsa, can ya tafi Georgia City University of Atlanta ta ƙasar Amurka, yayin da ni kuma na raba ƙafa na nemi admission a nan jami'ar Lagos da kuma Usman Dan Fodiyo da ke can garinmu. Na yi sa'a kuwa duk na samu, sai dai a nan Lagos Ba su bani course ɗin da nake so ba, sai suka bani biochemistry. A can kuwa Usman Dan Fodiyo sai suka bani microbiology. Don haka dole canza ni, don shi ne course ɗin da nake so. Ranar Litinin da safe muka yi shirin raka Khalifa filin jirgi don tafiya makarantar shi. Tun da ya saɓi jaka jikina ya mutu. A ɗakina ya tarar da ni ina shiri, ya tokare daga ƙofa. "Zan tafi Maryam, sai yaushe za mu haɗu kenan?" Na juyo na kalle shi, tuni hankalina ya tashi. Ban taɓa rabuwa da Khalil da kwana ɗaya ba, gashi yau zai tafi, sai mun shafe shekaru ban gan shi ba. Tare muke cin abinci, tare muke karatu, lokaci kalilan ne za ka samu ɗaya babu ɗaya, ko da kuwa a makaranta ne. Gurin kwana ma sai da muka girma sannan aka raba mana. Muna matuƙar son junanmu. Idona ya ciko da kwalla, na ƙarasa gabansa na tsaya, shi ma tuni idon shi ya kaɗa ya jajir. Sai kuka ya ƙwace mini, na ma rasa abin da zan ce masa. Na fada a jikin shi, momi ta shigo ta kamo ni ta rungume ni tana lallashi na. Tuni Khalil ya fice. A haka muka yi rakiya ina kuka, shi ko abun ko a jikin shi da yake namiji ne. Kurum ajiyar zuciya na je na yi. Sai da muka ga tashin jirgin su sannan muka koma gida ina ci gaba da kuka. Tun momi da daji na rarrashi na suka hakura suka ƙyale ni dan karan kaina na yi shiru. Wannan kenan. Shekarar mu ɗaya da fara karatu na samu hutu, na ƙagu na je na ga ɗan uwana Khalil saboda yawan saƙon da yake aiko mini da shi na kewata da yake yi. Na so mu je da momi, ta ce a'a ba za ta ba, ita kuma Sokoto ta wuce don yin hutunta a can, don yanzu daɗi kan shi ya ɗauki zafi, kullum suna can wurin mitin da gabatar da tarurruka, hankali baya guri ɗaya. Don haka ita ma ta ce za ta je Sokoto hutunta. Sai da jirgin mu ya tashi sannan nasu ya tashi. Tuni Khalil yana da labarin zuwa na, don haka daidai lokacin da jirgin mu ya sauko yana tsaye sanye da wandon jeans fari sol da rigar sanyi ita ma fara mai gashi haɗe da hular kai. Kafarsa sanye cikin takalmin kambas, idon shi ɗauke da farin tabarau. Kallon farko da na yi masa na yadda ya fi ni girma, don idan muna musu ya kace mai gida babu mai jin kanmu, don ana cewa ya fi ni girma ko ni ko ƙin yarda nake. Yau sai na ga ya zama ƙato, ga fari da ya ƙara da kyau. Cikin sauri ya taro ni ya riƙe ni gefen shi. Cikin murna na zo, "Sannu da zuwa my lovely sister." Cikin dariyar murna na ce, "Na ji daɗi da na tarar da kai cikin ƙoshin lafiya da kuzari." A haka muka ƙarasa muka tari motar haya muka shige kai tsaye muka wuce otel ɗin da ya yi mini masauki. Babu nisa da hostel ɗin su na ɗalibai. Tun da muka zauna hira ta kaci ni da Khalil, ya tambaye ni su daɗi, na ce kowa ƙalau ɗan uwana. Ya dube ni sosai ya ce, "My sister, kin gaji, kalli yadda idon ki ke lumshewa, bari na barki ki kwatsa ruwa ki huta ko? Ba na son mu daina hirar nan." Don haka na lagabe cikin shagwaba na ce, "A'a my brother, ba na jin komai, ka zauna mu ci gaba da hirar mu." Ya miƙe yana dariya ya lakuce mini hanci na rigima. "Bari na je 5 zan dawo." Ya fice ba tare da na ji daɗin tafiyar tashi ba. Na faɗa kujera ina dariya don duk daɗi ya ishe ni na ga rabin jikina wato Khalil. Daga nan na miƙe na faɗa ban ɗaki na yo wanka. Na dubi agogo ƙarfe 2 ta can garin, don haka na gabatar da sallar azahar na haye gado, tuni barci ya ɗauke ni. Sai ƙarfe 4:03 na farka, na yi miƙa game da faɗawa toilet. Wanka na kuma yi saboda sha'awar da ruwan ke bani, na sanya doguwar riga da hijab. Na gabatar da sallata sannan na cire na mai da tawul. Na hau shafe-shafe, dogon siket baki na saka mai yanka daga gefe da gefe amma ba sosai ba. Ya ɗan kama ni sosai, baƙar suwaita mai matsatsen daga hannun kuma a buɗe yake. Gabanta yana ɗauke da zanen faranni da na tufke gashi na na kewayo na saman yalolon gyale na. Na naɗe kaina da shi, na saka dogon takalmi, tuni kyawuna ya bayyana. Ina zaune ina kallo na ji bell na ƙara, na miƙe da sauri na buɗe. Su biyu ne, shi da wani abokinsa Bature suka shigo. Khalil ya dube ne ce, "Fine and good my dear."
Kada ki so ki ga yanda kayan nan ya amshe ki. Abokina Robert, ku gaisa. Gashi nan ko? To, saɓanin da na ji muryata tana dishewa, ni ma zan samu guri na ɗan huta. Bintu, sai mun haɗu gobe Juma'a ko?
Na ƙarasa na zauna gefen shi ina dariya. Na kalli Robert da ya zuba mini ido, na ce, "Hello Robert, how do you do?" Sannu Robert, ya kake? Ya sakar mini murmushi game da girgiza kai yana faɗin, "Alright Maryam, good day. Your brother was telling me much about you and observed today you and him look alike." Fasara, yawa sannu Maryam, dan uwanki yana yawan bani labarin ki, yau na tabbatar kun yi kama sosai. Na kalli Khalil muka yi dariya, daga nan ya ce, "Idan kin gama shiri ki zo mu je ki ga gari ko?" Na yi sauri miƙewa ina faɗin, "I am ready." Robert da ke gefe ya yi dariya shi ma, sannan muka fice tare. Mun zagaye gari sosai, mun sha kallo iya kallo. Wani takaici ne ya makale mini cikina na ganin yadda duniya kullum ke ci gaba da abubuwan more rayuwa, amma ban da mu. Duk kuɗinka da jin daɗinka a Najeriya, idan ka zo Amurka sai kaga kamar daga kurkuku ka fito. Na ja tsaki game da faɗin, "Allah dai ya ba mu shugabanni na gari masu kishin ƙasarmu." To ne ma na ce amin. Robert yana nuna min kulawa don lokuta da dama daga ni sai shi muke fita. Idan Khalil yana da lakca, wata na uku ina zagaye birnin Atlanta. A satin da zan tafi ne Robert ya iso otel ɗin da nake. Ina zaune cikin shirina da doguwar riga na jeans a jikina, na tufke gashina a baya, sai na saka farin flat shoe na yana kaina da farin gele. A hakan na jiyo ƙarar doorbell ɗin. Na miƙe da saurin don buɗewa, don na riga na san Robert ne, don yayo mini waya ya ce zai zo. A tsaye yake riƙe ƙugu, yana sanye da riga da wando, farin wando jeans mai hoton jar fulawa daga gwiwa, sai baƙar riga body hug da ya yi zanzaro da ita. Gashin kanshi ya kwanta lub, kafarsa sanye cikin farin canvas. Murmushi ya sakar mini game da faɗin, "Na zo akan lokacin da ba da ran gimbiyar ba ko?" Na yi murmushi game da faɗin, "Baka da dama Robert, ka fiye zolaya." Duk cikin harshen Turanci muke magana. "Idan kin shirya sai mu tafi ko Maryam?" Na koma. Na ɗauko farar jaka 'yar riƙon hannu na ce, "Mu je Robert." Robert ya kasance kyakkyawan gaske. Can gabar kogin Atlanta muka nufa, daidai inda mutane ke shaƙatawa. Tun ba mu gama fakin ɗin motar ba na fara hango Turawa suna ta sabgoginsu. Na yin saurin fitowa daga motar ina kallon su cikin sha'awa. Wasu wanka suke yi a gefen kogin, yayin da wasu ke tikar rawa sun kunna MP. Tikar rawa kawai suke yi da wasu wasu kuma 'yan ƙananan rediyo, wasu kuma bal suke yi, yayin da wasu za ga suna wasan guje-guje tsakanin masoya. Babu ruwan wani da wani, kowa harkar gabansa yake. Robert ya ƙaraso ya tsaya gefe na. "Ina son irin wannan lokacin Maryam, yakan sa ni nishaɗi da jin daɗin rayuwa. Ya kike ji a irin wannan yanayi?" Na juyo na kalle shi cikin dariya na ce, "Ni ma haka Robert." Daga nan muka wuce can wata shimfiɗa ta wata irin tabarma leda mai haushi muka zauna. Tun da muka zauna nakan kwaso ruwa na watsa a jikina mai sanyi, wani lokaci kuma Robert nake watsawa, sai mu yi dariya gaba ɗaya mu. Haka muka wuni lokaci muna kan cin snack da drinks. San bani son rabuwa da gurin saboda daɗin shi. Ina cike da farin ciki a raina, ina sakawa nake dama a ce tare muka zo da Ismail gurin nan, da ya fi dacewa da masoya. Na juya na kalli Robert, sai na ga idon shi kyam a kaina, ya shagala da kallona. Na kwaso ruwa cikin hannuna na watsa masa. Robert ya yi wata sanyayyar ajiyar zuciya. "Wannan irin kallo ne haka, ko za ka cinye ni ne?" Na tambaye shi.
Ya yi murmushi game da sunkuyar da kai, idon shi ya ciko da ƙwalla. Cikin sanyin murya ya ce, "Akwai wani kyau na daban a tattare da ke, Maryam. Tuntuni na lura muddin farar fata, wato bature, ya gauraya da baƙar fata, za ki ga suna haifo ‘'ya'ya masu ban mamaki da kyau. ‘'Ya'yan ba sa zama farare tamkar mu, kuma ba sa zama baƙaƙe, don haka sai ki ga kalarsu ta kasance a bar sha'awa, irin waɗanda jinsinsu sun fi kowa yin kyau da tsarin halitta." Ya ɗago ya kalle ni cikin dariya, "Kamar ki, dubi ki, dube ki, dube ki, duk matan da ke gurin nan ki kalle su, kalar ki ta fita su kyau. Dube su kuma ki gani, ki kalla da kyau." Ya ɗago kansa a karo na ba adadi yana kallo na. Na tsuke fuska game da faɗin, "Ka fiye faɗar shirme wanne lokacin, Robert. Haba, mene kuma wannan abin da kake faɗa?" Tuni ƙwallar da ke makale a idon shi ta zubo, ya sa gefen hannu ya goge. "Maryam, akwai wani abu da ke jikinki wanda yake jan zuciyar mutum muddin yana tare da ke." Ya ɗago yana kallo na. Na tsuke fuska game da faɗin, "Ka fiye faɗar shirme wani lokacin, Robert." Tuni ƙwallar da ke makale a idon shi ya zubo. Abun da ke kai kawai wanda yake jan zuciyar mutum muddin yana tare da ke. Ina son ki, Maryam. Abun da yasa nake wa kaina kuka, tuni Ibrahim ya gaya mini kina da wanda zaki aura. Hakan ne yasa nake kuka don duk dare. Haɗuwa da ke ta sauya mini rayuwa. Momina ta kasa gane kaina. Ina son ki da yawa, Maryam. Zan iya komai domin ki. Ki ce kurum kina sona ko na ji sanyi a cikin raina, don Allah, kin ji? Na zuba wa Robert ido cikin tausayi, dukkan annin shi sun canza a lokaci ɗaya. Idon shi ya kaɗa ya yi jajir. Tabbas tuntuni na lura da son da Robert yake yi mini, don yadda yake nuna mini kulawa ko Khalil bai mini ita ba. Me zan ce da shi? Zan yaudare shi ne? Ba zan iya ba. Na ba wa kaina wannan amsan a taƙaice. Sai na miƙe da sauri na bar gurin, inda motar mu take na nufa. Na kifa kaina bisa motar, ba kuka nake ba, kawai tunani nake. Illa tausayin Robert da ya ishe ni a cikin jikina, gaba ɗaya jikina ya sanyi. Can cikin jikina na jiyo muryar Robert yana faɗin, "Kina da damar da zaki so ni, zaki iya san mini son da kike wa Ismail." Na yi saurin ɗagowa ina girgiza kai game da faɗin, "A'a Robert, ba zai yiwu ba. Ina matuƙar son Ismail, kuma addinin mu bai lamunce mana hulɗa da mazaje barkatai ba. Daga ranar da na zama mallakin Ismail aka yi mana aure, ko a hanya na ganka ba zan kula ka ba. Addinin mu yana kare hakkin aure." Ya zaro ido cikin tsoro. "Duk ranar da Ismail ya aure ki ba za ki kula ne ba ko? Ko da a waya ne?" Na ɗago masa kai alamar eh. "Ba zai yiwu ba, ba zan bi addinin, zan bi addinin ku muddin kina sona. Jikina ya yi sanyi, na tabbatar Robert na sona. Na kalle shi cikin ido na ce, "Robert, ba zan iya yaudarar ka ba. Zan so a ce ka musulunta, amma na riga na yi wa wani alkawarin kaina. Zan so a ce ka musulunta tsakaninka da Allah, Robert." Yayi yaƙi. "Tuntuni ina da sha'awar hakan. Za ki ji labari mai daɗi duk ranar da muka ƙara haɗuwa idan kin kuma zuwa." Na yi masa murmushin ƙarfafa gwiwa, ya maida mini shi ma kalar yadda na yi masa murmushin. Daga nan muka shiga mota muka nufi masaukin mu. Tun da muka ɗauki hanya Robert bai iya cewa komai ba, illa ajiyar zuciya kurum. Cikin ƙarashen kwanaki da Khalil muka dinga yawo. Robert bai fasa komai don ganin Khalil ba. Ina zaune can zan ji wayata na ringing. Da na duba sai na ga message ɗin shi ne. Ya iya amfani da kalamai amma ba za su yi tasiri sace zuciyata ba. San Ismail ya girmama cikin raina, sai dai na harare shi a wasance sai ka ga ya yi dariya kurum. Ranar da zan taho gida tare mu suka yi mini rakiya har airport. A lokacin ne na ji ba na son rabuwa da ɗan uwana. Na kalle shi ido na ciko da ƙwallaye, gaba ɗaya jikina ya yi magariba. Jikin ta fa la'asar ne, ni kuma na ce muku mangariba. In dama jiki yana yin mangariba to za mu ji. Sai yaushe za mu ƙara ganin juna, my brother? Yi sauri riƙe ni yana girgiza kai. Kada ki kuka, mun kusa kasancewa tare, saura kaɗan na gama karatuna. Ya ɗago haɓata. Ki rage damuwa, kin ji Maryam?
Na yi dariya cikin sanyin murya na ce, "To ɗan uwana." Na juya na kalli Robert wanda ke tsaye ya zura hannuwa cikin aljihu. Mu kurum yake kallo. Na ƙarasa gaban shi na ce, "Robert, zan tafi." Kin cewa komai yayi, na ɗaga ‘yar jaka da ke hannuna na buga ƙirjin shi. "Ka ce wani abu mana, Robert." Ya ƙara matsowa kusa da ni cikin kunne na ya ce, "Maryam, ina son ki. Ita ce kalmar da zan iya faɗa, za ki ga saƙona ta email ko ta waya. Kada ki mance da ni, zan baki mamaki, Maryam." Na kalle shi cikin tausayi. Na gode, Robert, zan ci gaba da tunawa da kai har ƙarshen rayuwata. Kiran da ake yi ne ya yi sanadiyar saurin barin gaban shi. Na kalle su shi da Khalil na ce, "Sai na kuma zuwa, ku lurar mini da kanku gaba ɗaya." Na wuce da sauri na nufi jirgin. Ki riƙo mini hannun daɗi na, ki rungumar mini momina. Zan ji a cikin jinina. Khalil ke faɗin haka yayin da nake hawa matattakalan jirgin sama. Zan ci gaba da son ki, Maryam, abin da Robert ya ce kenan. Ba zan juya ba, kuka zan yi. Na ayyana a raina, don haka ban waiwaya ba na shige jirgin kurun. Abin da ba na son shi na yi kuka, rabuwa da ababen ƙaunana. Na kife kaina tsakanin cinya, ni kaina na san na yi rashin Robert a jikina. Yana sona, yana kula da ni, ga kuma rabin jikina, abin sai dai haƙuri. Wannan kenan. Tun da jirginmu ya sauka airport na fuskanci garin babu lafiya, don jami'an tsaro sun mamaye airport ɗin, haka aka dinga daka mana tsawa. Duk na kiɗi me ni bana son faɗa. Cikin sauri nake tafiya, fata na in ga wanda ya zo tafiya da ni. Kamar daga sama na ji an riƙo hannuna, ƙamshin turaren shi ya wadatar da ni na gane ko wane ne. Tuni na makale a gefen kafaɗar shi don duk a tsorace nake. "Release, Maryam, release, release," ya raɗa mini cikin kunne. Tsoro nake ji, faɗa suke mana. Na faɗi cikin alamun kuka, na faɗi wannan magana. "Kada ki damu, babu mai taɓa mini ke. Sokoto za mu wuce daga nan." Ya ƙara gaya mini. Na fi so ka kai ni gida na ga daɗi da momi, don Allah, Ismail. "Kada ki damu, duk suna can Sokoto, ga jirgi can na yi mana booking." Babu musu na bishi, yana riƙe da hannuna, ɗaya kuma akwatina yake jaye da shi. Duk garin a rikice yake, don haka kirjina dukan uku uku yake yi. "Me ya faru ne, Ismail?" Na tambaye shi a tsorace. "Babu komai, da mun je gida zaki je." Da haka ya lallaɓa ni muka nufi jirgin da ke lodi. Tun daga farfajiyar gidanmu na lura abin da ya faru, don na ga mutane na kaiwa da komowa. Na kalli Ismail cikin kiɗima na ce, "Me ke faruwa, Ismail?" Sanar da ni. Ya kalle ni cikin ido. "Calm down, Maryam, ba wani abun ɗaga hankali ne ya faru ba." Ban iya sauraron shi ba, na fice da sauri. Shi ma cikin sauri ya biyo ni, amma tuntuni na faɗa falon. Jikina ya hau kyarma yayin da na ƙara ruɗewa saboda hango daɗi da na yi zaune bisa kujera, ƙirjin shi nannaɗe da bandeji. Na ƙwalla ƙara game da faɗin, "Daddy, what happened?" A sukune na kai gare shi, tuni kuka ya ƙwace mini. Momi ta riƙo ni tana rarrashi na. "Haba Maryam, godiya zaki yi wa Allah da ya takaita mana wahala." Na ɗago da jan ido na ce, "Wai me yake faruwa, momi? Me ya samu daɗi?" Ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ai tun bayan tahowar nan Sokoto da kwana 3 aka yi juyin mulki, duk wanda ke gidan gwamnati bai rayu ba illa kalilan. Shi ma daɗin ku su Samuel ne suka ceto shi, Allah ya yi da kwanan shi a gaba." Na ƙara duban daɗi wanda ke sakar mini murmushi, cikin kwantar da murya ya ce, "Kada ki damu, Maryam, na samu sauƙi, ki ci gaba da addu'a kurum." A hankali yake magana, tashi na kwantar da kai na gefen cinyar shi ina faɗin, "To daɗi, zan ci gaba da yi maka addu'a." Ismail da ke zaune a ɗaya kujerar ya miƙe yana faɗin, "Daddy, bari na dawo." Ya kalle ni a sace ya kifta mini ido. Na manne masa kafaɗa. Daga nan momi ta riƙo ni muka koma cikin gida don na yi wanka na huta. Cikin ikon Allah da kulawar likitoci, daɗi ya samu sauƙi garau tamkar ba shi ba. Ni ko na ci gaba da karatuna cikin himma. Daɗi bai ƙara komawa aikin gwamnati ba, ya ci gaba da kasuwancinsa. Sai Allah ya saka wa dukiyar tashi albarka.
Kullum sai gaba take yi, babu maganan baya. Cikin kwanciyar hankali Khalil ya gama karatun shi, ya fito qualified engineer. Dada ya fi kowa murna da farin ciki. Ya daki gefen kafaɗar Khalil cikin farin ciki ya ce, "Ka biya ni yaro na, ka biya ni yaro na, zan ci gaba da alfahari da kai." Khalil ya rungumi Daɗi cikin murna yana faɗin, "Kai ne abin godewa da ka tsaya bisa gina mana rayuwa, kai da mahaifiyarmu." Ya kalli Momi ta baya, Daɗi ya ce, "I love you, Mommy and Dad." Na yi tafi da tsalle ina dariya. A lokacin ina level 3 don karatun waje da namu da bambanci. Duk wasu harkokin Daɗi sun dawo hannu na Khalil. Sai ya zama na Daɗi sai dai ya dinga taya Khalil kurum. Hakan kuwa ya sa ɗan uwana ya zama cikakken mutum don yana son aiki da kula da duk abin da ya sa a gabansa. Farkon shiga ta level 4, Momi ta fara wani irin ciwo na yawan amai da ciwon ciki. Hankalinmu ya tashi sosai, don haka Daɗi ya nufi General Hospital da ita. Gwaji na farko da aka yi mata aka san cewa tana da ciki na wata 3. Wayyo daɗi, kada ka so ka ga murna gurinmu ita ko Momi. Tsoron haihuwa take yi, don haka sam bata muna da wannan cikin. Daɗi ne ya dinga rarrashinta da lallaɓa ta. Ina dab da zana jarabawan ƙarshe Momi ta haihu. Tubarkalla, yarinya tamkar an tsaga kara da ni, sai dai ita farin Momi ta kwaso. Aka yi shagalin suna babu ni don ina jarabawa, yarinya ta ci suna Mardiya. Bayan an gama jarabawa muka yi namu fati na suna da kuma murna kammala karatunmu lafiya. Ismail ya ɗauki nauyin fatin ɗin gaba ɗaya a wuyansa. Ranar wata Asabar muna zaune ni da Ismail muna hira, Khalil ya shigo yana ihun murna. Muka bi shi da kallo cikin mamaki. Ismail ne ya ce, "Ya dai ɗan uwa, ta samu kenan." Ya mika Ismail hannu suka tafa, sannan ya ce, "Wayyo ‘yan uwa, yau ne Allah ya haɗa ni da kowa." Ta yi tsoro tana son ta ji ko? Lallai kan. Daidai ni, a yau na haɗu da daidai ni, wayyo Allah daɗi. Haɗaɗɗiyar yarinya da ta maƙalƙale mini mind ɗina. Ta haɗu wallahi, haɗuwa iya ta ƙarshe, kai yarinyar nan ta yi, wayyo Allah. Na ja tsaki game da wurga masa harara, shine ka zo ka cika mu da ihu kana shirin lalata mana dodon kunne ko? Wayyo, bari yar uwa, a gobe tare za mu je da ke dan na bata labarin ki gaba ɗaya. Ta ce tana son ganin ki, kin san duk wanda yake so na zai so ganin ki ko yar uwa? Shi ko Ismail dariya kurum yake masa, can ya ce, "Wai ni menene sunan wannan mai sa'ar?" Bari kai dai, sunan manya gare ta. Ya make murya ya ce, "Asma'u take." Gaba ɗaya muka saka dariya. Ya koma ya zauna bisa kujera yana ci gaba da bamu labarin Asma'u. Ranar dai a nan muka lalace har ni ma na ji ina santa saboda son da ɗan uwana ke yi mata. A washe gari na shirya Mardiya cikin riga da wando 'yan kanti. Na raba gashinta gida huɗu, na tufke da ribon, na sanya mata takalminta mai jikin zaki. Muka fice a motar Khalil. Kai tsaye unguwar muka nufa, daidai wani madaidaicin gida ya yi fakin. Ba za a saka gidan a layin masu shi ba, haka kuma ba za a sanya shi cikin jerin talakawa ba, don haka za a kira wasu masu rufin asiri. Ya dube ni, "Ki shiga, tana ciki." In na amsa to, na fice. Maddi yana ɗauke da kafaɗata. Na shiga cikin gida tare da sallama. Gida bene ne mai ɗauke da ɗakuna huɗu, biyu a sama, biyu a ƙasa. Wata kyakkyawar budurwa ta leƙo tana amsa mini sallama cikin mamaki. Muna haɗa ido ta ce mini, "Yawwa, ni fa na ji kamar muryar Khalil, ashe ke ce." Ta yi saurin gano ni don kamar mu ɗaya da Khalil, sai dai na fi shi haske da abun nan. Ka ji wani rainin wayo fa. Muryar mace da namiji ɗaya, kai amma an gama da ke Maryam. Ta ƙaraso da sauri ta rungume shi, ko da ke ina Khalil ɗin ɗin dauro ne. Ta ƙaraso da sauri ta rungume ni tana faɗin, "Sannu da zuwa Maryam." Muka faɗa cikin ɗakin mai ɗauke da gado da kayan kallo a gefe, sai dressing mirror mai ɗauke da kayan kwalliya kala-kala irin ta mata. Ta dube ni, "Sannu Maryam, ya gida, ya momi da daɗi?" Na amsa cikin sakin fuska, "Duk suna ƙalau, sun ce a gaishe ki." Ta amshi Mardiya tana mata wasa da shinshinarta.
Nan yarinya ta hau gwangwale baki tana dariya jin daɗi, alamar abin da ake mata ɗin burge ta yake yi. Ta miƙe, "Bari na kawo miki ɗan drinks ki sha ko?" Bata jira amsa ba ta fice ɗauke da Mardiya. Gaskiya Khalil ya yi sa'ar mace, na ayyana a cikin raina. Ga kyau ga kirki, da gani kuma boko ya ratsa ta. Ta dawo ɗauke da lemu jinja cikin farin jug da cup ta zuba mini, na ɗauka na sha. Daga haka muka fice gurin Khalil, muka dawo shagon ƙanin ta muka ci gaba da hira. Ɗan zaman da muka yi na karanci irin son da Khalil ke yi wa Asma'u. Ban ga laifin shi ba, don Asma'u ta cancanci kowane ne ma ya mata irin wannan so. Bayan sakamakonmu ya fito, Daddy ya nemar mini aiki a nan General Hospital da ke Sokoto, a lab aka ajiye ni don nan ne mazaunina. Mun ci gaba da gudanar da rayuwarmu cikin gata da jin daɗi, muna matuƙar son 'yan ƙanwarmu Mardiya. Duk mutumin da ya ga Mardiya sai ya so ta, don irin yaran nan ne masu dafe zuciya, mutum ba zai so ya ajiye su a gefe ba, tamkar Sadiq da Bintu. Sadiq Jiniyo da Bintu ko? Na gaya miki duk yadda zaki da yaran nan ba za ki iya rabuwa da shi ba. Yanzu da za a ɗaga yaran nan a kusa da keke, za ki fara kuka kina nemo shi, kina ce min ba haka ba. In kuma kin yi ƙarya, bari momin shi ta ɗauke shi su koma ki gani, ki ga yadda za a kaya. Ina ɗaki a kishin gida ina duba wani ɗan littafi da yake bayani akan cutar ƙanjamau. Ya shiga ɗakin, abin da bai taɓa yi mini ba ya yi. Ya kwanto gefen fuskata ya shafi kumatuna game da sumbatar gurin da bakin shi. Na yi saurin miƙewa cikin fushi na ce, "Menene haka, Ismail?" Ya ɗan ɓata rai, "Ke fa 'yar ƙauye ce. Baki iya wani makin ba, saura sati 3 bikin mu fa. Menene don na ɗan miki wasa?" Ya jawo ni jikin shi yana faɗin, "Gwada min los ɗinki, Maryam." Haushi ya turnuƙe ni, yau ce ranar da Ismail ya yi mata karɓata mini rai. Ko rabar da al'adarsu ce haka bai yi karambanin riƙe ko da hannuna ba, akan me Ismail zai yi mini haka? Sai kurum na saki kuka. Ya yi saurin saki na yana faɗin, "Ke Maryam, daga wasa?" Na faɗa gado na ci gaba da kuka. Hankalin shi ya tashi, ya zube gaban gadon yana rarrashi na. "Ki haƙuri Maryam, ban yi da wata manufa ba. Tunanina mun riga da mun zama ɗaya, don na miki ɗan wannan wasan ba za ki damu ba." Haushi ya ƙara rufe ni, na ɗago na kalle shi da jan ido cikin tsiwa na ce, "Wato kana nufin ga 'yar iska ko shi yasa ka zo ka mini abin da ka ga dama ko? To ina sanar da kai ina da hankali na. Kuma ina sane da irin azabar da Allah ya tanadar wa mazinata, kuma ina sane da cututtukan zamani da ke yaɗuwa ta hanyar zina, don haka sai dai ka ƙara gaba gurin wata ka kwashi rabuwarka, ba dai gurina ba. Yanzu kuma na gano irin son da kake min, Ismail, na gode." Sai kukan ya ƙwace mini. Ya ƙara kininnimewa, ya rasa yadda ma zai yi da ni. Duk inda ya bullo sai na lauya maganar, sai da ya gwammace da ma bai taɓa ni ba. Ƙarshe ma ficewa na yi na bar masa ɗakin, ya haɗa kai da gwiwa yana nadama. Cikin sati guda duk na birkice masa, ya ma rasa yadda zai yi da ni. Gashi biki sai ƙara gabatowa yake. Larabar da ya zama daga ita sai ta kamu komai ya fara faruwa. A daren mun kwanta ƙalau, sai muka tashi Mardiya babu lafiya, amai da gudawa take yi, ga zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Tun ban karya ba na fice na siyo mata magunguna aka bata ta sha. Ranar ban je gurin aiki ba sai jinyar Mardiya da na tsaya yi ni da Momi. Ni da Momi ban san wanda ya fi wani tashin hankali a wannan ranar ba. Ganin yadda kashin ya zabgi Mardiya yini guda, na dage muka tafi asibiti. Ta ce, "A'a Maryam, ki bari mu ga abin da Allah zai yi tun da kin bata magani. Idan mun je asibitin ma na san shi za su bata. Mu bari zuwa gobe mu ga abin da hali zai yi." A yammar na ƙara fita na siyo mata wasu magungunan, sai aka yi sa'a gudawa ta tsaya. Sai dai zuwa magariba wani zazzaɓin mai zafi ya zubar mata aka. Na dubi Momi da ke rungume da ita tana bata mama, na ce, "Momi, ina tsammanin Salmonella typhoid ne ke wahalar da yarinyar nan, don ga signa nashi nan na gani a jikinta, don haka gobe zan tafi da jininta na yi test mu gani. Momi ta shafi kan yarinyar ta ce, haka za a yi Maryam, ko kuma goben a kai ta asibitin ba? Na ce, yauwa momi na, haka ya kamata a yi. Dadi ya yi matuƙar tsorata da ganin halin da Mardiya ta shiga yini guda. Ya hau momi da faɗa akan me yasa bata sanar da shi tun jiya ba. Don haka cikin daren ya kirawo Dr. Minjibir ta waya. Bayan minti 42 Dr. Minjibir ya bayyana yana sanye da kot da wando, wuyansa ɗauke da kayan gwaje-gwaje nasu, wato kayan test. A bayan kot nashi kuma akwai lab coat wacce ya kawo masa iya gwiwa, hannunsa riƙe da ɗan ƙaramin akwatin. Dadi ya ce na je na taro shi. Muna gamuwa na sakar masa da murmushi don mutumin ne tare muke aiki da shi a asibitin da nake aiki, sai dai yana da haɗaɗɗen private hospital ɗin shi. Na yi masa jagora har zuwa inda momi take zaune da Mardiya rungume a jikinta. Dadi ya taro shi suka gaisa, daga nan ya nuna masa Mardiya, ya yi masa ɗan jawabi abin da yake damunta. Dr. Munjibir ya yi ajiyar akwatin nashi, ya buɗe da momita abin auna yanayin jiki ya saka mata a jikin takashinta. Bayan 'yan mintuna ya zaro ya duba, ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce a kan fefa, sannan ya ƙara ɗauko stethoscope ya ɗora a ƙirjin daga gefe yana jiyo heartbeat, bugawar zuciyarta, sannan ya ƙara maidawa. Ya saka hannun shi ya buɗe idonta, sannan ya danna gefen kunnen, kana ya ɗora yatsansa guda biyu bisa cikinta ya bubuga, ya ƙara yin rubutu a takarda, ya ɗora ya dube ni gami da miƙa mini takardan. Ungo, maza ki je ki siyo mata waɗannan magunguna. Ina tsammanin malaria ce ke kuma ko kuma typhoid. Gobe sai a je a yo mata malaria parasite test da kuma Widal test, kin ji ko? Bayan na amshi takardar na tsaya ina dubawa, na kalle shi. Ai doctor, duk na siyo mata waɗannan magungunan, guda biyu ne kurum ban siyo ba. Ok, no problem, za ki iya zuwa ki siyo mata sauran. Daga nan yayi wa Daddy da Momi sallama, tare muka fice da shi, yana zolaya ta akan Ismail, ina dariya. Cikin ikon Allah gudawa da zazzaɓin suka tsaya, sai dai rashin ƙwarin jiki. Don haka bayan na gama shiri na zuwa gurin aiki, na fito da ɗan Soromko 2 ml 2 ml da 'yan robar ɗaure a hannun tourniquet. Na ɗauki jinin, tana ihu haka Momi ta riƙe ta tana na ɗiba. Amma a lokacin Momi ta ɗan sami nutsuwa saboda jikin ya yi kyau sosai ba kamar jiya ba. Na fice da sauri ina faɗin, sorry Mardiya na, ba zan ƙara ba. Har na kai kofan kukar yarinya ya doki zuciyata. Na dawo da sauri na ajiye jakata, na amshe ta hannun Momi ina rarrashinta. Ina rarrashinta, ina mata wasa. Ta kwanta lolamo bisa kirjina, tuni barci ya ɗauke ta. Muka haɗa ido da Momi, ta nuna min alamar na kwantar da ita akan gado. Na lallaɓa na kwantar da ita, na sumbaci goshinta ina fita. Na ce, "I love you, my sister." Na koma wajen Momi na sumbace ta a kumatu ita ma, na ce, "Bye, Momi." Ta yi murmushi ta ce, "Bye bye, my lady." Na fice ina dariya. A falo na ci karo da Daddy yana ƙoƙarin shiga sashin Momi. Na ƙarasa na riƙe shi ta baya ina faɗin, "Good morning, my dad." Ya juya yana murmushi game da faɗin, "Morning, my dear Maryam. Mardiya ta samu sauƙi kenan tun da na ganki cikin farin ciki." Na ɗan yi tsalle cikin farin ciki. Tana barci ma yanzu haka. Good Maryam ɗina, ya ce cikin farin ciki. Na sumbaci hannunsa na ce, "Bye, my dad, kada na makara ko?" Na fice da gudu ina dariya. Can babban falon ƙasa na tarar da Khalil kwance bisa kujera tirisita. Na wurga masa harara game da faɗin, aikin kenan, kullum ana waya ko message. Allah dai ya kusa sawa mu huta. Mutum ko aiki bai iya zuwa saboda jarrabar soyayya.
Bai kula ni ba, ya ci gaba da wayar shi har na fice ina mita ta. Da Aisha muka fara karo a bakin ƙofar tana ƙoƙarin fitowa. Ta harare ni a wasance ta ce, "Sai yanzu kika ga damar zuwa ko Maryam? Bayan jiya ma baki zo aiki ba. Shine yau ma kika ki kika zo late ko?" Tuba nake deputy. Tsokanar da muke yi mata kenan. Maddi ya ce babu lafiya. Ta zaro ido cikin kiɗima, "Wayyo Maddi baby, me ya same ta?" Na dafa kafaɗarta, "Kada ki damu, ta samu sauƙi yanzu ma na taho da jininta zan yi mata MP and Widal test." Muka koma ni da ita cikin lab ɗin. Musa Isuhu shine babban cikin laboratory ɗin. Na ƙarasa kusa da shi yana kan kujera, na ce, "Barka da kwana oga." Ya yi murmushi, "Barkan ki dai Maryam, ya mai gidan? Yau bai zo rakiya ba ko?" Na yi murmushi na ce, "Kai oga, rabona da shi batun last week ma da ni." Ya yi murmushi cikin dariya ya ce, "Zai zo ne nan da jimawa, gashi jiya ma ya hana ki zuwa aiki, duk ranar da kuka yi aure za mu sha fama da latti kenan." Na kau da kaina gefe cikin kunya na ce, "Kai oga, wallahi ni ban ma gan shi jiya ba." Maddi ya ce babu lafiya, asha ashe bebin tamu ba ta da jin daɗi. Ayya. To Allah ya sauwaƙe, ya jikin nata kika bari? Na ce amin, sannan kuma da sauƙi. Sannan na wuce na amshi Sabitu Dauda da yake genotype test, gwajin ciwon sikila. Ina faɗin bari na taya ka yayana. Na sako hand glove muka ci gaba da leƙa microscope da gano ƙwayoyin cututtuka. Muna cikin aiki oga ya ɗauki wayar shi don amsa kiran da ake yi masa. "Hello," ya faɗi bayan amsa kiran. "Wayyo, to to to," abinda kurun muka ji kenan. "Ya dai oga, lafiya?" Na tambaya saboda ganin yadda kamanninsa suka canza a lokaci ɗaya. Ya yi murmushi, "Babu komai, wani yaro ne ɗan maƙwabtanmu ya yi hatsari. Allah ya sauwaƙe," muka ce gaba ɗayanmu. Daga nan ya juya ya ci gaba da aikinsa. Ai, na ci gaba da aikina. Gwajin jinin Maddiya nake, ina cikin ɗiga chemical bisa jinin da na riga na yi sterilization, na ɗiɗɗiga bisa ɗan abun aikin mai kama da title. Mai kama da tile. Na jiyo sallamar shi daga ƙofa. Oga ya saka dariya game da faɗin, "Yauwa, ai na san daman kana tafe, sai ka je ka taya ta aikin." Ismail ya yi dariya ya ce, "Ai yau oga ba zama na zo yi ba, aron staff ɗin taka za ka bani don ta raka ne wata unguwa." Babu musu oga ya amince, ashe shi ne ya yi masa waya. Oga ya ɓoye mini, ban yarda ba. Aisha ta yi saurin faɗi bayan ta ɗago aikin da take yi na PT test, pregnant test kenan. Ko da ya sallama daga ƙofa na jimurin Ismail, abun ya bani mamakin. Oga ya saka dariya game da faɗin, "Yauwa, ai na san dama kana tafe, sai ka je ka taya ta aikin." Ismail ya yi dariya ya ce, "Ai yau oga ba zama na zo yi ba, aron staff ɗin taka za ka bani don za ta raka ni wata unguwa." Babu musu oga ya amince, ashe shi ne ya yi masa waya oga ya ɓoye mini bai gaya mini ba. Ban yarda ba. Aisha ta yi saurin faɗi bayan ta ɗago daga aikin da take yi na PT test, pregnant test. Cikin dariya ya ce, "Ki taimaka deputy, ba zan ƙara ba daga yau," Ismail ya ce cikin zolaya. Gaba ɗaya muka saka dariya. Na dubi Ismail na ce, "Bari na gama test ɗin nan sai mu wuce." Ya noke kafaɗa, "A'a, ban yarda ba, tun da oga ya amince ki zo kurun mu tafi." Aisha ta ƙarasa miki. Na langwaɓe kai zan ƙara magana, ya tsare ni da ido, ban iya ƙara cewa komai ba. Na zare handbag ɗin. Oh, hand gloves ɗina, na wanke hannuna cikin ruwan spirit, na goge da tawul, na kalli oga. "Afon oga, yanzu zan dawo." Cikin wani yanayi ya ce, "No problem Maryam, sai kin dawo." Aisha ce dai ta bi ni da mita, muna dariya muka fice. A harabar asibiti na ci birki na kalli Ismail cikin fushi. "Me yasa zaka dinga katse mini aiki? Dan kaga oganmu yana da kirki, da a ce ɓangaren Consulting ko labor room nake, ka isa ka ce za ka fita da ni wani waje lokacin aiki? Ni gaskiya ka ya katse ni ta hanyar yi mini wani irin kallo yana karkatar da kai gefe. Kin san ba zan zo takanas na hana ki aiki ba sai dai babban dalili. Ki zo mu je, zan miki bayani a mota. A mota ta muka fice saboda akan babur ya zo, saboda ya san na zo da mota. Tun da muka ɗauki hanya kowa ya yi shiru tamkar kurame. Ni ce ma nake ta kumbure-kumbure. Mun kusa isa gida ya tsaida motar can gefe hanya guri babu wadatar jama'a. Ya kalli ni, tuni na hango ɓacin rai a cikin idon shi. Na rikice cikin ƙanƙanin lokaci. Na dube shi cikin ruɗu na ce, "Me ke faruwa da kai ɗan uwana? Gaya mini." Ya lumshe ido game da jingina da jikin kujera ya ce, "Wane wane ne ya halicce mu, Maryam?" Tambayar da ta bani mamaki, amma ban nuna ba, na ce, "Allah ne ya halicce mu. Allah ne ya halicci mutum da aljan da dukkanin abin da ido zai iya gani, da waɗanda kunne zai ji, da waɗanda ido ba zai iya gani ba, da wanda kunne ba zai iya ji ba." Ya ɗago da sauri. To ashe kuwa idan haka ne, don ya ɗauki ɗaya daga cikin mu bai yi laifi ba, tunda shi ne ya halicce mu don yana son mu, kuma ya ɗauke mu don yana son mu ko? Yanzu tamkar tambayar tashi ta bani tsoro. Ƙirjina ya hau bugawa da sauri da sauri. Na kalle shi cikin ido na ce, "Sanar da ni abin da kake ƙoƙarin ɓoye mini, Ismail." Ya rintsa ido sannan ya ce, "Maryam, Allah da ya halicci Mardiya ya ɗauke ta, ya raba mu da ita, ba wai don baya son mu ba, sai don isar da mulkinsa da ikonsa a kanmu." Tuni kuka ya ƙwace mini, na riko hannun Ismail. "Kada ka gaya mini ƙarya, yanzu na baro ta ta warke, tana barci, na san tana can yanzu tana wasa, tana jiran na koma na goya ta ko na mata wasa." Kukan da ya ci ƙarfina ne ya hana ni ƙarasa maganar. Ismail ya jawo wani jikinsa yana rarrashina. Ina san ba zan rarrasu ba irin wannan lokacin, don haka ya ƙyale ni ya tuƙo motar muka nufi gida ina ci gaba da kuka. Tun kafin motar mu ta faka Khalil ya doso mu, muna tsayawa yana ƙara sowa. Na kalle shi, idon shi shi ma ya kaɗa ya yi jajur. Na ɓalle murfin motar na fice da sauri na fada jikin shi ina ci gaba da kuka. Ya isa Maryam, a da ita ce abin da Maddi yake buƙata ba kuka ba. Ita bata da laifin kowa sai na uwa. Nan na dinga rarrashi, ya dinga rarrashi na da kalamai masu sanyaya rai. Ya riƙe hannuna muka nufi cikin gida, ina hango Daɗi can cikin jama'a shi ma. Tun daga babban falo nake jin cin karo da jama'a suna mini gaisuwa har zuwa ɗakin barcin Momi. Sai a yanzu hankalina ya ƙara tashi da na hango ta ta yi tsoro a gefen gado, duk kamanninta sun canza cikin ƙanƙanin lokaci saboda ku dukan da mutuwa ta yi mata. Ta yi mana duka dai kawai zan ce. Na ƙarasa da gudu na fada jikinta ina kuka. A yanzu tausayin Momi ya fi damuna akan mutuwar, saboda Momi tana matuƙar son Mardiya. Momi ba ta iya ce mini komai ba illa shafa kaina da ta dinga yi tana hawaye ita ma. Asma'u ce ta zo ta janye ni ta nufi sashin Khalil da ni. A can muka tarar da Ismail da Khalil, su ma suna cikin tsananin damuwa. Nan suka haɗu suka dinga rarrashina. Sun samu na daina kukan, sai dai da na tuno Mardiya da yadda muka shaƙu da ita sai kuka ya ƙwace mini. Zuwa yamma dai na samu yar kwanciyar hankali na koma sashin Momi. Tun da na zauna na lura da yadda Momi ke sintirin shiga toilet, na ƙirga shigarta ya kusa 10. Daga ƙarshe ma sai na ga ta bar sashinta ta fice. Kusan minti 30 ban ga ta dawo ba, don haka na miƙe na bi ta, babu inda babu ban duba ba a tsakar gida, amma ban ganta ba. Don haka kai tsaye na nufi sashin Daɗi. Can cikin toilet na jiyo kukanta, na rakuɓe a ƙofar banɗaki ni ma ina nawa kukan. Kusan awa guda Momi ta kwashe cikin banɗaki. Can na jiyo alamar fitowarta. Tana fitowa muna haɗa ido, hankali na ya ƙara tashi. Na rirriƙe ta na ce, "Momi, dan Allah ki daina damuwa, jibi jibi yadda kika canza, jibi yadda kika zama wata iri lokaci guda, dan Allah." Ta riƙe ni gam, sai na jiyo hucin zuciya daga jikinta. Na ɗago na dube ta na ce, "Momi, me ke damunki? Momi, Dan Allah dan Annabi ki rage damuwa, dubi yanda temperature ɗinki ya zama very high. Cikin kuka ta ce, tun bayan fitar ki Daddy ya shigo don duba jikin Mardiya, na ce masa ga ta can tana barci. Ya ƙarasa ya leƙa ta, sai na ga ya zaro ido. Na miƙe cikin sauri na ce, ya dai Daddy? Ya ɗauki Mardiya yana kallo na cikin kiɗima. Ya juyo ya ce mini, ai wannan yarinyar ta cika Fatima. Tun daga lokacin cikina ya kulle, sai da na shiga toilet, tun daga sannan shikenan nake ta gudawa, na yau ya fi 20. Na ƙara dubanta, tsoro da firgici ya lulluɓe ni. Don haka na ƙara kallon ta kallon tsab, na tabbatar da abin da ta faɗa, saboda gaba ɗaya ta kore, idan ta yayi wani can ciki, gaba ɗaya ta sauya. Momi, mu je na saka miki drip, duk ruwan jikinki ya zube gurin gudawar, kalli yadda jikinki yayi wani yaushi. Babu musu ta amince, ta zauna, na zaunar da ita a bedroom ɗin Daddy. Na ce bari na ɗauko ruwan. Bana rabo da aje drip kowace kala da sauran kayan amfani saboda taimakon makota masu tashin mutum cikin dare. Yadda na barta haka na dawo na tarar da ita ta nace ta kwanta akan gadon Daddy. Na cire wani hoton da ke saman gadon, na sakale drip ɗin cikin kusar, na ɗaura mata a hannunta. Ya fara shiga sannan a hankali, kafin ka ce kobo barci mai nauyi ya ɗauke ta. Na koma na zauna gefenta, na riƙe hannunta da na saka ruwan don kar ta yi motsi da shi ya fice. Zuru na yi ina kallon fuskarta cike da tausayinta. Can na tuno da jama'ar da muka bari, don haka na jawo landline ɗin Daddy na kira. Na kira Inna Jummai ta ɗauko, na sanar da ita duk mai neman Momi ya jira ta, tana da baƙi ne, idan kuma yana sauri ne zai iya tafiya. Inna Jummai ta amsa da to cikin yanayin damuwa. Har aka share zaman makoki Momi bata daina gudawar ba, sai dai ta yi sauƙi saboda magungunan da take sha da rarrashi da maganganun da take sha daga cikin rarrashi na jama'a da take sha, tare da shan ruwa kuma da na saka mata ya taimaka mata ta samu ɗan ƙwarin jikinta ya yi ƙarfi. Ranar da Madiya ta cika kwana 10 abun ya ƙazanta, don tun da Momi na iya zuwa banɗaki har ya zama na daga kwance take yi, ga fuskarta ta yi wani irin baƙi da rama. Daga ni sai ita muke bidirinmu na kankane, na hana kowa shiga ɗakin. Sashin ko Daddy da na ga ya nufi gurin sai in ce barci take, wai ni a tunanina ba na so su gani hankalinsu ya tashi, gani nake yi zan iya treatment ɗinta. Da ta fara yi a wanke sai na cire zanin nata na ɗaura mata wani, na shiga toilet ɗinta na wanke, ga ruwa yana shiga jikinta amma yadda ya shiga haka zai fita. Momi ta dube ni cikin kuka da karaya ta ce, Maryam, mutuwa zan yi, ki je ki sanar da Daddy ya zo na mutu a gaban shi. Ji nake kamar ana daddasa mini jikina, musamman kafafuwana. Cikin kuka na ce ba na son hankalin Daddy da Khalil ya tashi. Momi ta lumshe ido cikin alamun jin zafin ciwo ta ce, kada na mutu bai gafarta mini ba, kirawo mini shi Maryam. Na miƙe a ruɗe ina faɗin, a'a Momi, ba za ki mutu ba. Da sauri na nufi sashin Daddy, suna zaune tare da Khalil suna ta cika takardu da sakawa cikin fayil. Na kutsa kai na cikin ɗakin, babu kowa, ko sallama ban yi ba, ina kuka na shiga. Daddy ne ya fara ɗagowa ya dube ni a ruɗe, ganin halin da nake ciki ya ƙara bashi tsoro. Duk na kuɗe na je mai tamkar mara lafiya ce ni ma. Ya miƙe da sauri yana faɗin, yaya dai Maryam, wane ne ya taɓa mini ke? Na yi ƙoƙarin ƙarasawa jikin shi, ƙafata na kyarma na ce, Daddy, Momi za ta mutu. What? Me kika ce? Me kike cewa Maryam? Na ƙara sakin kuka. Ba su ƙara jiran jin abin da zan ce ba suka fice. A sukunce ni ma na rufa musu baya. Hankalin Daddy da Khalil ya yi matuƙar tashi saboda ganin halin da Momi ke ciki. Daddy ya ƙarasa a sunkunce rungumo Momi jikinsa yana faɗin, Fatima, me ya faru da ke haka?
Ashe da gaske ba kya da lafiya kike ɓoye mini? Kullum na tambaye ki abin da ke sa kira ma da yawan kwanciya, sai ki ce mini babu komai. Fargabar mutuwa ce ba ta sake ki ba. Ashe ba kya jin daɗi, me yasa kika ɓoye mini, Fatima? Shi kuwa Khalil shaƙo ne ya cikin tsawa yana faɗin, ba kya da imani Maryam, uwar tawa tana fama da wannan ciwon amma kika ƙi sanar da ni. Idan na zo zan shiga ɗakin ma sai ki ce mini barci take yi. Sai kurum ya hau jibgata. Ban iya ƙwace kaina daga dukan da yake mini ba, illa kuka da nake yi. Momi ta daka masa tsawa tana faɗin, kai Khalil, daina dukanta. Idan ba ku gode wa Maryam ba, ba za ku kushe mini ita ba, don ba ta son tashin hankalinku shi ya sa ta ɓoye muku. Ta yi ƙoƙarin na samu sauƙi ba tare da sanin ku ba, don haka ku shiga damuwa, don kada ku shiga damuwa, amma kuma ina, amma Allah bai nufa hakan ba, kuma ni ce tun farko na ce kada ta gaya muku. Dadi ya kwashi Momi tamkar yar jaririya ya nufi mota da ita. Khalil ya yi saurin shiga gaba ya fito da mota. End of discussion. Dadi ya shiga baya rungume da Momi. Ni da Khalil muka shiga gaba, shine direba ɗin, muka fice a guje. Ina muka nufa, Dadi? Khalil ya tambaya yana bisa kwalta. Unikiya na Dr. Munjibir za mu je, ya amsa. To Dadi. Cikin minti 20 muka isa Unikiya, wanda ke da hawa uku, ya haɗu sosai don duk garin Sokoto babu private hospital da ya kai shi kyaruwa, ma'aikata da kula da mara lafiya. Babu asibiti ya wannan. Tun ba mu kai ba da Dadi ya sanar da Dr. Munjibir zuwanmu, ya ce a tanadar mana da mobile cot bed, gadon ɗaukar mara lafiya. Muka tafi, muna tafi ga munan ba muna tare da mara lafiya. Muna isa muka tarar da nurses uku da gadon suna jiran mu. Dadi da kansa yake tura Momi, muna mara masa baya. A haka ya isa ofis ɗin Dr. Munjibir. Consulting room daidai wata kwana muka haɗu da Dr. Kallo ɗaya ya yi wa Momi ya ce, garin ya aka yi haka ta faru, Alhaji? Dadi ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, fara saving ɗin rayuwarta, zan yi maka bayani. Dr. Munjibir bai yi musu ba, ya wuce da Momi cikin wani ɗan ɗaki yana cikin ɗinta. Daga baya aka yi admitting ɗinta. Sam jiki ya yi kyau, ya ƙi yi kyau. Ruwa kuwa a kullum sai an saka mata leda uku, amma yadda ya shiga haka zai fita. Hankalinmu ya yi matuƙar ƙara tashi, ni duk na fi kowa damuwa, don kullum Ismail tare muke wuni da shi yana lallashina. Baba Idi da Inna Jummai ma suna ɗan zagayowa ganin jikin Momi. Ranar da Momi ta cika sati guda asibiti na kai ƙarshen ƙoluwa, don haka na iske Dr. Munjibir a ofis ɗin shi yana zaune yana aiki. Ya ɗago ya amsa sallama da na yi masa, kana ya ce, zauna mana Maryam. Na girgiza kai, no doctor, ba zama na zo yi ba. Na zo ne ka gaya mini gaskiya, idan ba za ka iya aikin nan ba, ka sanar da ni, don ka san yarda da Dadi ya yi da aikinka ne. Yarda da Dadi ya yi da aikinka ne yasa ya ƙi fitar da Momin waje, amma kullum jikin Momi ya ƙi ya ƙara yin kyau. Ka duba fa yau doctor yadda ta koma. Dr. Munjibir ya yi shiru yana tunani, biro sanye a bakin shi, can ya ɗago ya dube ni a nutse. Zauna Maryam, mu yi wata muhimmiyar magana da ke. Wannan kam ban yi masa musu ba, na zauna a kujerar da ke gaban shi ina fuskantar shi. Ya yi ajiyar zuciya kana ya ce, Maryam, kamar yadda kika sani ni babban likita ne da nake magance kowace irin matsala da ikon Allah. Ya miƙe ya dawo kusa da ni ya zauna bisa tebur ɗin da ke gabana ya ci gaba da magana. Duk wani ƙoƙari da taimako da na san zan iya yi na yi wa Hajiya Fatima, amma ciwon nata ya fi ƙarfin nan, kuma kin ga babu irin test ɗin da ba a yi mata ba, har sputum test, gwajin da ake yi don gano tarin TB, an yi mata, shi ma ya ba da positive. Duk wani gwaji da muka yi sai ya ba da positive, kuma ko kuma kun ɗora ta akan treatment ba ta jin sauƙi. Don haka nake ganin me zai hana Ku amince a yi mata test na gaba wanda shi ne zai tabbatar mana da abun da ke damunta. Na dube shi cikin alamar rashin fahimta na ce, "Ban gane ba, doctor." Ya zuba mini ido kusan minti 3, can ya kau da kansa gefe ya ce, "Ina nufin a yi mata HIV screening." Ban iya jin ƙarashin zancen shi ba, na miƙe cikin zafin nama na riƙo gaban rigar shi, na zaro ido ina faɗin, "Ƙarya kake, Dr. Minjibir. Ta ina momina za ta samu cutar HIV? Sai idan ubanka ne zai saka mata." Ni kaina ban san magana ta fito daga bakina ba. Dr. Munjibir ya tsorata da ganin halin da na shiga, tamkar wata mahaukaciya saboda kamu. Sabuwar kamu. Ya yi ƙoƙarin buɗe bakin shi ya ce, "Relax Maryam, relax." Ya yi ƙoƙarin buɗe bakin shi ya ce, sai ni kuma na kulle nawa bakin. Saboda haka masu saurare, ku yi haƙuri, za mu dakata a nan sai a littafi na 6 don jin yadda za ta kaya. Saboda gaba ɗaya na nema faman gari ba ne ba ma la'asar ɗin ba. Ko Bintu? Afwan Anti Hadiza, saboda yanayin ne gaba ɗaya wallahi. To mutanen group ɗin mu da masoyan mu, sai ku yi haƙuri yadda na tsaya da labarin. Na san ba za ku ji daɗi ba a tsayuwana da ne a wannan gurin, amma ku yi haƙuri, labarin zai zo muku nan da ba da jimawa ba, a tare suke. Zan ɗan je hutu ne kawai na ɗan wani lokacin kamun nan. Kyakkyawar sanarwa game da abubuwa da suka faru kamar wanda na ƙara faɗa a baya. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri wasu, wasu kuma mu za mu yi haƙuri, mu za mu yi haƙuri, mu za mu yi haƙuri da su. Waye ya faɗa muku mutum bai son a raɓe shi? Haba, haba, haba. Ai ba yadda za a yi a ce mutum yana kamun mu ya ce baya son a raɓe shi. Haba. To wanda suka tara ma suke son a raɓe su, ko dan na sama da su, balantana mu, su waye mu? Ba su kowa ba ne. Ya za a yi mu ce ba ma son a raɓe mu? Ai mu ne ma muke son a raɓe mu. Kuma inda ba ma son a raɓe mu, ai ba za mu shiga wannan harka ba. Kawai dai fahimta ce, fuska kowa da kalar tasa. A bisa wannan nake ƙoƙari na ga na faranta ma dukkan wani wanda ya raɓe ni, na ga mun rabu da kowa lafiya, na ga ban yi abun da na ƙwari wani ba, na ga ban ɓata ma wani rai ba, na ga ko da wani ya ɓata min a lokacin na nuna masa na raina ya ɓaci, ba sai na riƙe shi ba, ya tabbatar da raina ya ɓaci. In ya ga ya bani haƙuri na haƙura, in bai iya bani haƙuri ba ma to idan ya tafi fa ni na haƙura, mantawa ma zan yi da shi. Saboda idan kuma kana musu ko kina musu, ki gwada. Wata ran kin ɓata min rai, ki gwada zuwa ki cira ki tuna min, ki gana ma san da kin yi na manta. Ba ma kamar ta waya, to waya kan dama haka take. Bayan nan ina mai tabbatar muku da cewar ina muku albishir da cewa littattafai guda uku sun samu wanda ni zan karanto muku shi. Akwai Bakar Mace, akwai Sirri, akwai in gaya muku Ƙauna Ce. Littafin Balkisu H. Muhammad gona ce ta ƙware wurin ba da labari mai ma'ana mai ratsa zuciya, wato labarin Faisal. A bisa wannan kuma zan yi amfani da wannan dama wurin na ƙara tallata muku hajata. Kamar mutane suke cikin Taraba State, yayin da kika zo cikin garin Jalingo za ki iya zuwa shagona kai tsaye domin tura littattafai ko kuma saya, wato na karantawa ko kuma rancin, duka za ki samu. Tare da duk wani magunguna da kuke nema, abin da shafi maganin mata, kowane kala ne wanda kika ji mun ambata da ma wanda ba mu ambata ba ke kike nema, to ki sanar da ni zan ni kuma in dai har zaki ɗaukar nauyi ko ina kike a faɗin ƙasar nan za a kai miki. Abin nufi shine in dai kina neman abu kowane iri ne, kawai ki sanar da ni, in dai har abin da ya shafi wanda muka faɗa da ma wanda bai shafe shi ba, amma iya magunguna na Islamic chemist wannan kan na tabbatar muku yana tare da mu. Magani ne kowane kala. Idan na ce kowane kala, abin da ya shafi harkan ku kuma kun fi kowa sani.
Wato na matsi ne, na gyara ne, na gyaran jiki, na gyaran fata, na kai, dukka da kuka sani, gyaran komai da kuka sani. A yanzu mun tanadar muku shi. Saboda haka daɗin ma da kuke jin ake ce muku babu, ko ku je wuri kaza ku nema, ko ku yi kaza ku yi kaza, ba mu tanadar ba, amma yanzu fa mun tanadar. Amma littafi ma guda wanda za su zo a baya zan tallata muku komai da komai kalan waɗannan abubuwa kuma da amfanin su, sai kowa ta zaɓi wanda take so, wanda ta ga za ta iya ɗaukan nauyi daga inda take a sanya mata a mota da zai ta karɓa a tasha. To bismillah, saboda duk faɗin ƙasar nan muna da state 30 da to babu, ina ga babu dai inda dai babu motan da zai je wannan gurin. To a bisa wannan sai in ce muku sai mun je ku bayan nan. Ok, ban ma fa gaya muku shagon ba ko? To cikin garin, mutanen da suke cikin Taraba da kewayenta, duk wacce ta shigo cikin garin Jalingo, shago na shagon Sadiq Abakar namiji yana nan a daidai idan ka baro kasuwa ka ɗauki hanyar kofan sarki, kamun ka kai tashar Lau za ka zo daidai inda ake sai da tukanen nan. Kana duba gabar, in kana daga hayi ta can kenan inda ka baro kake tahowa, za ka duba gabar za ka ɗan shagon yana tare da kayan littattafai a ciki kusa da Islamic Chemist na in kun zo za ku ga signboard ɗin shi har rubuta Sadiq namiji. In kuma kin fito daga tashar Lau kina wucewa, kina wuce daidai masu haka dai masu kashe-kashen tuka ne, wato asusu ne, tukunya ne, tukunyan kaza, tukunyan kaza, komai da komai ne kuka sani, har da su kasko duka suna saidawa. Kuna wuce gurin kaɗan za ku samu shagon Sadiq. In littattafai kuke nema na karantawa akwai, idan kuma na ji ne za a iya tura muku shi in dai matuƙar ya fito. Wannan kenan. Bayan nan kuma kamar mutanen da suke cikin Mubi, ƙorafin ku ya zo gare ni na cewar ai kuna zuwa sai ku samu duk littattafan kunji. To saboda da farko gaskiya an samu matsala ne wurin tura masa, bai da waya, inda littattafan ba sa zuwa gare shi kai tsaye har sai sun dan samu jinkiri. To amma yanzu fa daga bakin mu, daga na karanta sai kuma shagonsa, ina nufin daga ni din zan fara turawa, shi ma a ranar zai fara turawa. Saboda haka kada ku yi ƙasa a gwiwa ku tinkari shagon da na kwatanta muku, wato dai gidan saman Alhaji Yawale opposite ko ya Baba Communication Center, bakin kasuwa kenan. Kuna zuwa wannan shagon da na kwatanta muku din, ke ma ki kwatanta mai wanke wanda bata ji kwatancin ba, ke ma haka, kai ma haka, saboda ku je ku samu sabon littattafai latest, yayin da a yanzu muke karanto latest wanda suka fi na da daɗi da ma'ana tare da darussa. A kullum kuma za mu ci gaba da kawo muku su wurin jin daɗin ku domin jin daɗin ku. Kamar yadda kuke magana kuma kuna son kallon mu cikin fiska, ido cikin ido, wato abubuwan mu kamar abin da ya shafi fina-finai da sauran 'yan ƙananan shirye-shirye da kuma abubuwan da muke gudanarwa mun je biki kamar yadda kuka ce. To saura kaɗan dai za su fara fito muku ta hanyar ku rinka kallo, sai kuma ku zaɓi simfiri yadda za a yi muku a naku bikin in ya zo. Wannan kenan. Sako daga Sadiq namiji, na bar ku lafiya, sai kuma na ji daga gare ku. To mutanen da suke turo saƙonni ta WhatsApp, ku ci gaba da haƙuri, tare da waɗanda suke turowa ta waje, tare da masu kira. Ku ci gaba da haƙuri, duk wacce Allah ya yi lokacin da aka amsa kiranta sai ta ba da uzurinta, amma dai haƙurin mu muna saka gwiwoyin mu a ƙasa muna ba ku haƙuri, don kullum ku za ku ci gaba da haƙuri da mu, mu kuma mu ci gaba da haƙuri da wasu. Wannan kenan. To mu da masoyan mu sai mun zo a cikin littafi na gaba ko littafi na shida. Tare fa suka fito, amma zan riƙe muku su mu ta masoyan mu na ɗan wani jinkiri saboda ku ɗan saurari sauran before ko sai an jima.